Haven't heard that word in like decades. Okay. Tell me about Dr. Stirth. Wane shi Baba Mai Magani? Kuma ya an zo, how did people come to know about him?
Baba Mai Magani mai bishara ne, missionary ne kuma, mai ba da magani kuma. Ya yi aiki wurin da ake kira Good News ɗin nan, ya zama ɗan asibitinsa na ba da magani. Yana ba da magani, yana wa'azi a wurin. In ya gama daga can sai je Dutsen Yaji a cikin kasuwan Jos a wancan zamani. To a can ne akan dutsen nan ne yake bishara, kuma yana open air ne, yana kira mutane zuwa ga tuba. Baba Mai Magani ya yi aiki kuma Ubangiji ya ba shi wahayi, domin ya kasance da dukiya, ya kasance da fili, babban fili a cikin garin Jos, tsakiyar Jos nasa ne. Abin da ya kama daga Good News har zuwa kusa da babban palace na mai martaba Gbong Gwom Jos. Filin Baba Mai Magani ne. Har lokacin LA suka zo suka karɓa filin bayan da ya bari. Amma ya bar, ya tafi da wa'adi. Bai tafi ba da wa'adi ba, ya bar wa'adi. Ya ce Allah zai tada wani mai bishara wanda zai zo, ɗan garin nan, wato ɗan Plateau, zai tada shi, za a gane shi domin zai zama mutum wanda baya tsoron ya tsaya a ko'ina ya bishara, baya tsoron ya rasa ransa domin wannan aiki, kuma zai yi shi gaba gadi, ko a so ko kar a so. Kuma shi wa'azinsa zai zama a waje ne, ba a cikin ikkilisiya ba. In an ga haka, ga kayansa, domin lokacinsa ya kusa, ga kayan wa'azinsa wanda yake yi a Dutsen Yaji a bashi, kadarorinsa a mika masa. Haka kuwa ya kasance, an bashi kayan wa'azin Baba Mai Magani da 'yar Bible ɗinsa da su speakers nashi sauransu, duk an handing over Baba Paul Gindiri, domin an gane shi ne mai baiwan. Amma sai ko dai ba a ba shi filin ba a lokacin, domin LA ta ɗibi filin ta raba wa mutane, amma akwai sauran filin. Abin da ya faru kenan.
So, annabcin nan da shi, you said jawabi. I don't know what jawabi means.
Wa'adi.
Wa'adi, what does that mean?
That's prophecy. It's like he left a word behind.
Okay, interesting. All right, so that wa'adi that he made at the time, we believe that that was sort of a prophecy that led to Paul Gindiri's coming.
Yes.
Is that correct?
Correct.
So Paul Gindiri then eventually inherited those things that he left behind for him, right?
Haka ne.
Do you remember or do you know who called Paul Gindiri to inherit those items, or how did Paul Gindiri come to know about that?
There were missionaries that were around. Baba Mai Magani had died. Okay, Baba Mai Magani ya riga ya rasu ai. Akwai wanda ya bar musu kayan a hannu. Kuma su suka kira Baba Paul, su suka ba shi kayan. Domin SIM missionaries suna nan a lokacin. Kuma sun san abun da shi Baba Mai Magani ya faɗi. Kuma sun gan shi a Paul Gindiri. Suka ce, "Ai ga shi nan, a ba shi kayansa kawai." Aka ɗibi kayan aka mika masa. Abin da ya faru kenan.
Akwai wani da shi ma ya fara preaching on the streets of Jos. His name was, I think, somebody Bello haka. He had a bicycle.
Yes.
Do you know anything about him?
Mama Melkatu be able to tell you something about it.
Okay.
Mama Melkatu za ta faɗa maka wani abu. Amma in dai ka je ka same ta, in baka samu cikakke ba, sai ka dawo zan maka bayani a kan shi. Ana kiran shi Audu, Alkalin Jos. Domin alkali ne ya karɓi ceto. Ka je samu Malkatu, Mama A'a, ina so in ka same ta, in ka dawo
Give me your version.
Okay.
Domin na shi a rubuce ma, domin ta mana bayani, ina da shi a rubuce.
Okay.
Sai ba zan iya tuna ina na bari ba.
Okay. Now,
Shi ma ya yi aiki fa, shi ma ya yi aiki sosai.
Okay.
Eh, baban ya yi aiki sosai akan keke. Shi Baba Paul ya yi wa'azi akan keke ai. Sai sa 'yar bututunsa akan keke. Sosai ya bi akan keke, ya bi Jos ɗin nan. Da yamma sai fita da 'yar bututunsa akan keke, ya park kekensa, ya haɗa kayansa a kan itace haka, sa bututunsa a can, sai ya ci gaba da wa'azinsa. Ya yi, kafin ma ya zo ya haɗa ƙungiya, suka fara fita tare. Ya tafi akan keke.
So you told me about Baba Sterett being, okay, a doctor and also, you know, yeah, an evangelist or something like that. But you didn't tell me about his background.
Ba zan sani ba.
Okay.
Domin shi tsakanin, ya mutu ma tun ba a haife ni ba.
Okay.
To ban sani ba.
Okay. How do you think that Paul Gindiri's legacy is being continued now?
Yes.
How so?
Na farko, abin da Baba Paul Gindiri ya bari ana ci gaba da shi. Na farko, mu da muke ‘ya'yansa na ruhaniya, ba mu yada bisharan ba. Ita ce rayuwarmu, ita ce ƙarfinmu. Muna abinci bishara, muna aiki bishara, muna tafiya bishara, barcinmu bishara, tashiwanmu bishara. Na biyu, yau a headquarters na Sabon Rai Don Kowa, ɗaukaka ya tabbata ga Ubangiji. Muna abin da Baba Paul ya bar mana, abin da ya koya mana, mu yi bishara ko da daɗi ko ba daɗi. Yau headquarters na Sabon Rai Don Kowa tana shirya bishara bita daga jiha zuwa jiha. Muna international bita sau ɗaya a shekara, wanda gaggan masu wa'azin bishara na duniya suna zuwa su koyar da masu bisharanmu. A kowane watan 9 muna yi. Na uku, muna fita bishara a ƙauyukanmu, a local government namu, jihohi suna fita bishara. Muna fita bishara a zone. Kuma muna fita bishara a matsayin ƙasa gaba ɗaya. Za mu kai masu bishara, fastoci da masu bishara da masu magani da 'yan Sunday school, malamai, za mu kai mutane 2,400, sai mu dushi wata ƙasa, sai mu je mu yada bishara, mu rabu a ƙauyukanta gaba ɗaya, mu yi bishara, mu ribato rayuka dubbai, mu sake dawowa gida. Baba Paul Gindiri ya fara shirin zai tafi Chad. Allah bai ba shi ikon yi ba. Amma ya sayi Land Rover, ya shirya Land Rover, ya sa equipment na Land Rover, za a tafi Chad, Chad da ba a tafi ba kenan. Amma yau muna yin abin da shi ya sa a zuciyarsa. Ɗaukaka ya tabbata ga Ubangiji. Fastoci yau su ne ma da Sabon Rai. Mu masu bishara muna goyon bayansu ne. Yau su suke gaba, muna bin su a baya a wannan babban aiki da Ubangiji ya bar mana. So ɗaukaka ya tabbata ga Ubangiji, abin da Paul Gindiri ya bari, Ubangiji yana ba mu ikon yin sa fiye da yanda ma da yake yi. Muna kuma yin crusades. Ba mu bar crusades ba kamar yadda da yake yi. Muna yin crusades jiha jiha, zone zone. Muna crusades na kwana 3, kwana 5. Muna fita daji, mu je mu shimfiɗa bisharanmu na wajen sati 2. Muna aiki daga kauye, wannan kauye zuwa wancan gari, wannan gari zuwa wancan gari, wancan gari zuwa wancan gari, kamar yadda Baba Paul Gindiri da yake. Muna yi.